Karanta wannan surori guda bakwai zuwa kwana 7, a sha mamakin irin alkhairan da aka samu bi iznillahi bi barakati hazihi suwar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel na mai albarka. Yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja na wannan surori daga cikin manya-manyan surori masu mu'jizori daban-daban da asirarai daban-daban. Wannan sirri ne dukanmu dai kowa ya san mutane suna son arziki, mutane ana son kuɗi. To insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan da ikhlasi zai ga abun ban mamaki. Sannan ba ma iya kuɗi ba ko kuma magana da ya shafi arziki, duk wata buƙata da mutum yake da ita ya sa wannan surori a gaba ya riƙe su, wannan surori guda bakwai zuwa kwana 7. Bare kuma yanzu ma muna cikin azumi, muna cikin azumi. To wannan lokaci ne da mutane suke da dama, mutane wanda ma baya iya yin abubuwa, to in azumi ta zo ana samu a yi abubuwa da dama. To a riƙe wannan fa'ida insha Allahu za a amfana. Wannan fa'ida ne mutum zai riƙe su a kwana 7 na wayannan surori. Surorin su ne kamar haka: Suratul Isra'i, Suratul Isra'i, Suratul Hadid, Suratul Saf,